الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa mun gode ma Allah maɗaukakin sarki da wannan yammacin Juma'a, Allah ya samu wanye lafiya. Za mu shiga babin zikiri aqibar salati, babi da ke magana ambaton Allah bayan sallah, mana irin zikiri, irin tasbihai da ake bayan sallah wanda ya tabbata akan sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam na bayan sallah. Ita addinin musulunci komai ya koyar daki daki, saboda karka yadda ka yi aikin da baka san hukuncin Allah a ciki ba. To shi yasa ake nuna mana wannan abubuwan daki daki. An Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma yace anna rafa sauti bi dhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktuba kana ala adi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. In ji daga Abbas yace lallai daga murya bi dhikri da ambaton Allah hina yansarifu nas, sanda mutane suke juyowa min al-maktuba daga sallah ta farilla, yace kana wannan abun bai gushe ba ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abun da ake so a gane, an ce maka ambaton Allah bayan sallah, sannan an ce akwai shi a lokacin da sallallahu alaihi wasallam. To ya ake yin zikiri, ya ake ambaton Allah a bayan sallah, bayan idan ka sallah ne? Wa qala Ibn Abbas yake cewa kuntu alamu, na kasance ina ganewa idan sarafu bizalika, idan mutane suka juya daga sallah, ina ganewa karewan sallah idan samituhu, idan naji ana ambaton Allah. To za mu duba ya ake ambaton Allah, ko kuma an baka dama ka kirkiri wani abu bayan sallan, za mu duba mu gani. Wa fi lafazin, a wata lafazi yace ma kunna na'rifu, mun kasance ba ma ganewa inqida as-salati rasul sallallahu alaihi wasallam illa bi takbiri. Yace ba ma ganewa idan sallama ya gama sallah illa bi takbiri, sai da kabbara. Akwai wasu hadisai da ake kiran su nasiku da mansukh. To dole ne mai karatu ka san wannan, kullum ina magana akan wannan. Yadda ka san Qur'ani yana da nasiku da mansuku, hadisi ma yana da wannan. Dole ka gane aikin Annabi na ƙarshen rayuwarsa ya kori aikin da ya yi a farkon musulunci, ya shafe shi, saboda a ƙarshen rayuwarsa yana sama wa mutane sauƙi ne fiye da sauƙi na farko. Ina fata na fahimta ko. Yace to ba a ganewa illa bi takbiri, ma'ana sai da kabbara. Misali Allahu akbar haka ko shine kenan suke ganewa. Amma abun da ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya sallama ya gama sallah, zikiri da yake fara yi yana cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Allahumma anta salam wa minka salam tabaraka adadul wal ikram, haka yake fada. Sanan da ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai wata ruwaya mukhlisina lahu dina, duka akwai wannan ruwaya daban-daban. To haka wannan zikirin shi ake bukata ka yi bayan idan an gama sallah. Ina fata na fahimta ko. Ana gama sallah abinda zaka yi sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Sai ka ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wata ruwaya mukhlisina lahu ad-dina la ilaha illallah la na'budu illa iyyah, duka akwai wannan. To mana ambaton Allah, in ya ce maka abin da ke nufi da zikiri, mana ambaton Allah da ta siga daban-daban. Ta yi wannan zikirin Akwai yadda shari'a ta nuna. In akwai yadda shari'a ta nuna, to kar ka ƙetare yadda shari'a ta nuna. In babu kuma, to shikenan. To don haka haka ake kenan. A sai kenan ambaton Allah bayan sallah da yadda annabi ya nuna ga yadda ake yin sa. To don haka Allah ya samu dace. Sai ce wa an Warrad maulal Mughira ibn Shuba, an karbo daga Warrad. Warrad wani bawa ne wanda Mughira ibn Shuba ya yantar da shi, yana da tsawon tarihi sosai. To babu ruwayan da tafi inganta inda ɓangaren Mughira ibn Shuba sai ta ruwaya ta ɓangaren Warrad. Kana ya ce amla alayya Mughira ibn Shuba, ya ce Mughira ibn Shuba amla ya rubuta mini. Amla rubutu ne, ba na faɗan imla'i a makaranta ba, imla'i koyo rubutu ne. To don haka amla alayya Mughira ibn Shuba ya rubuta mini, ya rubuta fi kitabin a littafi ila Mu'awiyata, ya tura Mu'awiyata ibn Abi Sufyan. Wato rayuwa da yanzu da na da ya bambanta. Su abu na addini fa ya haɗa shi ta ɓangaren rubutu, saboda kada a shaɓa wa shari'a, za a rubuta a tura gari ga yadda annabi haka ya kamata ku yi. Muka sai mu ɗauko tallan wani abu daban muna tallansa, ba tallan addini muke yi ba. Ka duba irin da da yanzu yadda muka bambanta ba. Su tallan abun annabi ake yi, a nuna muku yadda annabi yake yi, yadda abun da ake buƙata a yi. Rubutu ba zaka ga kowane abu za a ce haka gashi nan yadda annabi ga yadda ya kamata ku yi. Allah ya samu dace. Yace da ya rubuta wajen Muawiya, ya ce masa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallam kana yaqulu, bai gushe bai yana faɗa fi duburi kulli salatin, bayan kowane sallan maktubar, sallan farilla. Ku duba fa, kun san me yasa ya tura wannan takardar? Saboda kada a gama sallah a yi abun da Allah bai umurni ba. A shirin zai bar mutum ne? A shirin ba zai baka da aiki ba. To shine fa ana gama wannan abun sallah ga abun da ya kamata yi. To wallahi Mughira ibn Shuba musamman takarda ya rubuta ya tura Muawiya, idan kuka gama sallah ga yadda annabi ga yadda ya kamata ku yi shi. Ina fata na fahimta. To shi yasa kullum nake magana, yan idan akwai abun da annabi ya kawo yadda ake buƙata yi, to kar ka canja shi. Idan ka canja, to nan ne idan ka je sha alkausar za a ce fusan liman baddala wa gayyara. Mutane ba sa fahimta, wallahi ba a fahimtan addini. Annabi sallama yana gane al'umma sa da gurin alwala, amma ya ce wa yuzadu qauman, za a kori mutane a tafki. Annabi zai ce musu, zai ce wannan ummati al'umma na ne, amma za a kore su, ba za su sha wannan ruwan alkausara ba. Sai mala'iku za su ce musu ai kad baddalu badaka, sun jirkita addini bayanka. Baddalu wa gayyaru, sun jirkita da addini a bayanka. To kana gani alama na ba mutanen ka ba ne, saboda me? Akwai wani abun da wasu suka girgira suke bi. To zaka wa'annan mutane ba sa tare da kai a wannan lamarin. Kusa mai nabi zai fara zai ce fusan liman baddala wa gayyara, nisa tir da wanda ya juya addini, kai nisa da ni. Abun tausayi. Amma ka duba yanzu idan aka samu malami mai daɗin halce ya juya hadisai, ya juya wasu abubuwa, sai kaga kururuwa ana bi. Amma kai da zaka ce abi annabi, abi yadda annabi ya ce, yanzu kai ne bakin annabi. Allah ya sa a dace. Ka duba fa abu da zai nuna mana, takarda fa aka rubuta akan kada kai wani abu bayan sallah, ka je kiyama kana tsammanin lada baka samu lada ba. Ina ba da fa shine fa kenan, shine ya tura wannan. To don haka ya ce ga abun da yadda annabi yake bayan sallah, to haka ya kamata a yi shi. To me annabi yake bayan sallah? Yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, babu bauta da gaskiya sai Allah wahdahu, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, sarauta mulki ya tabbata gare shi. Walahul hamdu, sannan yabo da godiya tabbata ga Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah komai mai iko ne akan sa. Allahumma ya Allah, la mani a ba mai hana wa lima a raita duk abin da ka bayar. Malai idan kaga ka samu abu, wallahi ba wayo ba dubara. In ka samu abu ba, yanzu wasu suna ɗauka suna tsammanin idan mutum ya samu ya gina gida, yana hawan mota, kasuwa yana tafiya, zai ce maka ai saboda ya iya economic ne. Ai, ba ku san sha'anin Allah ba. Nawa wanda ya economic din baya ci yanzu ya talauce? Nawa? Eh? Ya dawo da arziki mana. Ai wani abu rashin sallama wa Allah, Allah zai iya barka da wayon kadin kaje kai ka iya economic. Eh, Wani kan matsabar abun nan fa Allah ya hore, amma ya ce dole sai kun ci dumame da safe saboda kar kuɗi ya ƙare. Dole sai an kawo ɗan wake a barbada magi, kuma akwai fa ba ba saboda wai shi manaji ne yake yi. Ina fata ana fahimta. Masala ke cewa da ci da sha bai hana arziki. In kaga baka yi dukiyar ba, dama haka Allah ya rubuta, amma ba wayo ba dubara a ciki. To shine kenan Aisha take cewa babu wani tauhidi mai girma kamar bayan ka gama sallah ana tuna maka da Allah ne, inji Aisha. Musamman wanda cewa lamani a ba mai hanawa abunda Allah ya bayar, inda za ka riƙe a zuciyarka haka ne wallahi ka huta, Allah ka huta. Amma ina sai ka zuciyar tana fit fit, to bari dai in gani. To don haka ka yadda ba mai baka ba mai hana ka abunda Allah ya baka. In baka samu baka samu ba kawai, amma in aka rubuta da rabonka ko ka zufa sai ka same shi. Amma ba rubuta ba wallahi ka yi ta yawo har ka gaji. Kuma da labarin wani mutum da aka ba da a Ghana shekaru 10 da suka wuce, wani matsafi ya fito. Kaza ne zai fito ya zo ya ci dawa. Gwargwadon cakan dawan da kaza ta yi, gwargwadon shekarun da za ka yi da arziki. Bari nuna ku gane arziki na Allah ne. Abokinsa ya je, kazan nan tana cacakar dawa sai da aka kori kazar. Kaga zai arziki kenan da yawa. Abokinsa shi ma ya zo, kuma sai da mahaifiyarsa, uwarsa ta haife shi, ya sayar. Kaza ta zo ta ci dawa ɗaya ta juya, ya ce kai, an maida kaza ta ƙi, an yi ta maida ta taƙi. Haka ta tafi. Kafin kwana 40 sai kaga kuɗin da ya yi a Ghana. Amma da ya san idan shekara ta juyo dole zai mutu, kuma dole abun zai ƙare, don a shekara ne zai ƙare. Daga shekaran ta doso komai sai ya tsaya. To ka gani, kaga ya ɗan yi daidai shi a sai dama sauri da ya yi, a sai kwana ya kusan ƙarewa. To don haka shine kenan ba mai baka ba mai hana ka abin da Allah ya baka. In kaga baka samu ba, ka dangana ga Allah. Ina fata na fahimta. Abu na biyu, akwai asbab, dalili, wasila na hani, shi ma akwai shi, sai ku gane shi. Amma ka gane lallai ko da wani yayi sanadi, to lallai dama wannan abun ba naka ba ne, sai Allah ya kawo sanadi. Ya ce to haka dai Allah ya kaddara, dalilin wannan yasa za a hana ni. Sai ka ce to Allah ya sa shine abin da ya fi alkhairi. Ina fata na fahimta. Da duka ma abin da ya samu yan kasuwa mu abun bakin ciki ne, amma dole mu dangana wa Allah. Haka Allah ya rubuta. Abun bakin ciki da damuwa ne ka, amma haka Allah ya rubuta, mu ɗauki jarabawar za ta wuce. To daga Allah ya mara mana da alkhairi. Sannan ce wala mudiya limama nata, ba mutum da ya isa ya baka abun da Allah ya hana ka. In dai Allah ya ce wannan abu ba za ka same shi ba, wallahi ba kudu ba, ka wuce ka je ko gabas ba za ka samu ba. Amma wasu ko suna amai kaman ko dubarbaru ne yake sa ake samun dukiya, ko dubara yake sa za ka iya tarawa. A babu. In dai Allah bai baka ba, to za ka sha wahala ne kawai. Shi ne wani ke cewa raditu bil qismati jabbari fina, ya ce mu mun yadda da rabon da Allah ya mana. Yace mun yadda da abun da Allah mana, mun yadda duk abun da Allah ya kawo mun yadda da shi. To don haka ka gane ba mai baka abun da Allah ya hana ka. In kaga ka samu dama haka Allah ya rubuta. To wannan ina ake yi wannan tauhidin? Bayan ka gama sallah ana so ka kara tuno da Allah da irin wannan kalmomi. Sai annabi yake cewa ƙarshe ya ce la yanfa'u, baya iya taimako. Waye ne? Zal jaddi, ma'abotin wadata. Zal jaddi fa, na taba jin wani la yanfa'u zal jaddi, duk mai kaka kakansa ba zai iya taimaka masa ba. Na ce to wannan karatun wallahi ba gaban malami ba. Ya lokacin da jaddu kaka ne, eh to bai sani ba a siyar kalam maganan jaddu yana zuwa kaka, sannan yana zuwa rabo, sannan yana zuwa dukiya duka shi jaddu ne, sannan kuma yana zuwa wasa ma, duka yana zuwa haka. To don haka ya ce la yanfa'u zal jaddi minka aljaddu, zal jaddi ma'abocin wadata, la yanfa'u bai iya amfanarwa irin abun da Allah ya baka. Ma'ana duk da wadatansa ba zai iya amfanar da kowa ba, ba zai amfanar da kansa balle wasu. Ninka gare ka aljaddu da kyautayinka, nan kuma kyautai na biyu, nan kuma kyautayi ne, kyautayi ne. Wa qad mala nasu ila man lahu malun, wa qad dhahaba an-nasu ila man lahu dhahabun, wa qad jawartu ila man lahu jawrin. Kaga wannan kalmomin mutaraddi su yi kamar ko fasara su daban-daban, irin wannan jaljaddu kenan. Ka gane ko? To wannan shine kenan jaljaddi, duk mai ƙoƙarin wadata da yake ba mutane, ninka in dai wajenka ne Allah, aljaddu taimakonka da bayarwanka yafi.
To don haka wannan haka fasaran take, abu da nake nanatawa ba kaka ba ne. Daljaddi, ma'abocin dukiya, minka, a gare ka ya Allah, inda a gare ka arziki ta gare ka yake, aljaddu gare ka wadata da ke wajenka, to yafi, amma na wani bai amfanarwa. Ina fata na fahimta. Na da kenan. Na biyu, wala yanfau minkal jaddu ba, to nan kuma nan haka ya tsaya, amma ba damuwa. Yace wala yanfau minka jaljaddi, ba zai taimaka minka a gare ka jaljaddi, wanda yake da wadata, duk wadatansa. Ina fata na fahimta ko? To don haka wannan kenan. Ina ka fahimci gurin ko? To wannan ina ake wannan ambaton Allah, wannan zikirin bayan sallah ake yi. Kaga ka tashi ka gama, in baka samu ba ka san Allah ne bai baka ba. Sai ya ce summa, ya ce summa wafattu, sannan na dawo badu bayan haka, ala Muawiya, ta kan Muawiya, fasamitu, sai na ji shi ya murun nasa, yana umurtan mutane su dinga suna koyon wannan abu. Mu kuma shi ake koya mana bayan sallah? Ba shi ake koyo ba. To in har zaka koya wa mutum wani abu bayan sallah, to koya masa wannan. Ina fata na fahimta. A maimakon ka ce mutum ya gama ya ce masa ya yi alam na shara bakwai, ya yi mene shida, 11, abun da ya fi ka koya masa abun da annabi ya koyar a gurin, shikenan ka huta. To shine kullum nake fara, ba goninta ba ne idan akwai abun da annabi ya karantar, duk ilimin malami, duk wayewarsa, kada ya koya wasu abun da ba a koyar a gurin ba. Ina fata na fahimta. To mu kuma yanzu saboda abun yadda yake, in ba haka yake ba na kama baka yi sallah ba, ko kuma a ce maka ka hana addu'a. Ai ba hana ba. Ai in kai wannan ba zai hana ka addu'ar ba. In ba sauri kake ba, awa nawa tsakanin magariba da isa, awa nawa ake yi? Zauna kai addu'a mana, amma kai abun da annabi ya yi mana. In kai ba hana ka addu'a ba, wallahi salati ko dubu kai Allah zai karɓa. Amma abun da ake buƙata, in dai akwai abun da shari'a ta koyar, to kar ka tsallake shi, ka yi shi. To shine baka raina shari'a ba, ka girmama shari'a. Allah ya samu dace. To haka ake buƙata limami a dinga ana koya wa mutane. Ko da karatun da kuke ana rubuta yana da kyau a rubuta wannan ma a koya mutane ga yadda ake yi, a zauna a maimaita har ya nuna, shi kenan an koya mutane. Wa fi lafazin, a wata lafazi, kana yanha, annabi bai gushe ba yana hana an qila wa qala, an ce wa qala ya ce, ai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Annabi yana hana wannan. Wannan shine gulma, ma'ana mutum mai yawan surutu kullum yana kawo maka gulman mutane, an ce kaza, an ce kaza. To an ce din kala biyu ne, in har ya tabbata babu laifi, amma bai tabbata ba kar mutum ya yawanta an ce, an ce ya ce, an ce ya ce, an ce ya ce. Sannan wa ida'atil mal, sannan da tozatar da ko batar da dukiya ba ta hanyar halal ba, ida'a, batar da dukiya ba ta hanyar musulunci ba, batar da dukiya ba ta hanyar musulunci ba, to ba buƙata. Ko ka je gurin caca, ka je ka yi caca da shi, ko ka je ka yi ka ba yan mata ko giya, wani abun dai ba zai amfani ba, to ka bar wannan abun. Musulunci ya hana wannan. Sannan wa kasarati su'al, da yawan tambaya. Yawan tambaya in dai ba amfani za ka yi shi ba, ka bar shi. Don annabi ce innama ahlaka man kana qablakum kasratu su'alihim. Manzo yake ce abun da ya halakar da mutanen da yawan tambayoyinsu, sannan fu waqtilafim, da yawan saba ga annabawa. In da kai tambaya baka aiki da shi ba, hujja ne a kanka. Amma wani zai tambaya da gangan kuma kaga yana wannan abun da ya tambaya, irin tambayoyi da ake yi na isgilanci ko kuma da gangan haka, amma kuma za ka samu yana wannan abun. To wannan kenan. Sannan wa kana yanha, annabi yana hanawa an uquqil ummahati, game da sabawa iyaye. Jama'a, saba iyaye abin da matasan mu suke a yanzu rashin albarka yana fitar hankali. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, ɗansa ya je aure, baya son matar, tace ya ce shi ba zai saki matar ba. Sai aka ce gaba annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa to alwalidatu, iyaye da kake gani su ne suke tsakiyar ƙofar aljanna. Annabi bai ce masa ya sake ba, amma annabi ce iyaye su ne suke tsakiyar ƙofar aljanna. In kana so ka lura da wannan ƙofar, in ba ka so shikenan. Wata ruwaya an ce gurin mai sake da ko sai da ya koma gida ya je sake na wannan ka karanci kenan fa. To don haka iyaye wallahi ba a son saba iyaye, muddi idan abun da suka tura ka ba haramun ba ne. Wani azaba annabi sallama Babansa yana yawan damunsa da kawo kawo, ya kawo karansa wajen Annabi, ce wallahi babana ya dame ni. Annabi ce masa kai tir da kai, da kai da dukiyarka gaba ɗaya na babanka ne, ka bashi gurgurun abin da yake buƙata. Sai ya koma. Dar da iyaye kenan fa. Amma fa kar ka koma ka ce yauwa na ji, zo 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 zo, na ji ga abin da aka faɗa a masallaci. Ina fata ana fahimta. To don haka ba haka ba, ka lura da ɗan ɗin, kar ka yi sanadiyar lalace abun sa ne, watakila abun nasa zai amfane ka nan gaba, kar ka rusa shi. Ina fata ana fahimta. To don haka kenan Annabi sallama ya hana wannan, kada saba iyaye. In mun je za mu yi hadisai da suka yi magana akan iyaye suna da yawa. To don Allah matasa, duk wanda yake son albarka, inda kana son albarka ka lura da iyayenka. Amma in dai ba za ka lura ba, to kai da samun lafiya a duniya har abada wallahi. Kai tsaki fa Allah ya hana. Dan gaba saka cewa da akwai abun da ya fi tsaki da Allah ya hana. Tsakin kai wa iyayenka, to kana cikin tsinon Allah ne. Bari dallahi yardan Allah tare da yardan iyaye, fushin Allah na tare da fushin iyaye. Ina fata na fahimta. Ko ka yadda ko kar ka yadda, haka take. In dai kana son albarka, wallahi ka bi su. Bayan ka bi Allah, ka bi manzon, ka bi iyayenka. Abinda suka faɗa ka yi, ka yi ladabi da biyayya, ka samu albarka. Amma ba haka ba, to mutum ba zai gama da duniya lafiya ba wannan kam. Amma sahabbai su da abokin baban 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 mutum idan suka gani suna girmama 'ya'yansu dalilin abokin baba. Dan Umar ya kama hanyar Madina, samu wani saurayi ya tafiya a ƙasa. Wallahi saukai ya ce kai, babanka abokin baba ne, ka zo ka hau wannan jakin. Baban ya rasu fa, ya rasu. Mu kuma haka muke, ana ganin dattawa an gwama an raina dattawa, ba su yi magana ba. Ina za ka yi albarka? Ai mara don da yake zuwa dattijo an gwashe da albarka, wallahi hayata hayata. Ka duba fa, babansa ne abokin Umar, baban ya rasu, amma yana kan jaki. Da ya ga yaron ya sauka ya bashi jaki, ya ce ka hau saboda babanka abokin babana da ina girmama shi. Ya cire rawani a kansa ya ɗora wa yaro. Bai shi na gaya mana addini yanzu muna wargi da abubuwa da yawa. To don haka don Allah matasa, mu koma mu nemi albarka wajen iyaye. Inda suna maka fushi ba inda zaka je. To ya ce sannan ya ce wa wadil banati, da binne 'ya'yan mata, ma'ana da saboda ba a son haifuwa ya mace sai suna binne 'ya'yan mata. Ina fata na fahimta. To ba buƙatar wannan. Wasu ba suka ce da binne 'ya'yan matan nan ma'ana da tauye musu haƙƙinsu. Wani yana da 'ya mace, saboda baya son fa 'ya mace ya diga gallaza mata har ta gudu ta koma wajen makwabta. Kaga duka wannan ka binne haƙƙinsu, ba buƙatar wannan. An inda zaka gane kam babu hadisai da suka zo idan kana da 'ya'yan mata guda biyu ko uku an maka albisu da aljanna sai a mace. Annabi ne ya faɗa, ya ce man ala jariyataini, duk wanda ya sha wahalan 'ya'yan mata guda biyu, annabi ce ni da shi aka muke aljanna. Mazan ina annabi ya faɗa kana da ɗa namiji zaka shiga aljanna? Nuna min. Kaga babu. To kar ku ce ba ku yan aljanna ba, kuma yan aljanna ne. Ina fata ana fahimta. Amma in dai ka sha wahala 'ya'yan mata, saboda su suna da rauni ne, in baka ba su ba zai ba su, babu, saboda raunin su. In dai kana 'ya'yan ma, annabi ya ce kai hatta ko da ɗan uwanka ne mace, akan ta je ta yi gantali, ka lura da ita har ka aure da ita, annabi ce ne kaka muke aljanna ɗaya mata. To da ka shi yasa ba a son tauye musu haƙin su. Yadda ake buƙa in kana da ƴa mace malam, ba ta tufafi, ciyar da ita abinci, duk irin bakar kuma tun nan ba ta ita mata ba ta fita, babu laifi. Ina fata na fahimta. Ba ya ta fita yawo gantali, a'a, irin yadda ƴan mata suke ta mata yi kulliyanta ta fita, musulunci bai hana ba. Ina fata na fahimta. Idan ka gata wargaza wargaza, wa zai so ta? Ya ta goge kayanta ita ma ta fita, amma ba yawon gantali ba fa. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to wannan shine kada a tauye musu haƙƙinsu. Sannan wa man in wa hatin, wa man in da mai yawan hanawa, wa hatin shi kuma ana so a bashi. Akwai irin masu wayon nan, shi dai abunsa ba zai fita ba, amma yana son naku. Ba akwai irin su ba? Akwai su da yawa fa, musamman wajen mu almajirai. Mu muna so ku ba mu, amma ba za mu bayar ba. Ko ba haka ba? Ba za ku amsa ba ne? Wallahi haka muke fa. Allah, mu dai muna so a kawo, amma namu ba zai fita ba. To da haka ya kamata mu shiga hankalinmu. Da yawa abun an fi samun wajen almajirai, suna so ka ba su, amma ba za su bayar ba. Za a yi amfani da sadaka, a ba da sadaka, a ba da ba su, ba za su bayar ba, ba za a bayar ba. To don haka Allah ya sa a dace. To don haka wannan duka ɗabi'a ne wanda musulunci ya hana. Masalar cewa wata ruwaya bi hasbi imri'in min al-kadhibi An yuhaddisa bi kulli ma sami'a. A hadisi na farko ya ishi mutum ƙarya ya faɗi duk abun da ya ji. Shi kamar BBC anguwa, in ya ji magana to ta tafi gaba. To annabi ya ishi mutum ƙarya kiyama fa, ka je a nuna maka ga ƙaryan da kai, ka ce yaushe, a ce a to ai ka ji labari ka kai shi gaba. To da Allah ya sa a dace. Wa an Sumayya maula Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hashim, daga Sumayya amma intaccen Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn Haris ibn Hashim, an Abi Salih As-Sammani, daga Abi Salih As-Sammani, babban almajirin Abu Hurairah take na Abu Salih As-Sammani, an Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce anna fuqara al-muhajirina, lallai talakawa mabukata mutanen muhajirina, ma'ana wanda suka ƙaura daga garin Makka suka koma Madina, su ne muhajirai. Atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun je wajen manzon sallallahu alaihi wasallam, faqalu, suka ce ya Rasulullah, dhahaba ahlud dusur bil ujuri bi darajatil ula. Yace ya Rasulullah, ma abotan dukiyoyi sun tafi bi darajati, da darajoji, al'ula maɗaukaka, wan na'imil muqim, sannan da nema madabbaci sun tafi. Faqala, annabi cewa ma zaka, menene wannan din da kuka ce sun tafi da shi nan? Sai suka ce to, qalu, suka ce yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke sallah, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi yadda muke azumi, sannan wa yatasaddaquna, suna ba da sadaka, mu kuma ba ma ba da sadaka, wa yutiquna, suna entarwa, ba ma entarwa. Manzala yake cewa afala uallimukum, ba ku so in koya muku shay'an, wani abu, tudrikuna bihi man sabaqakum, za ku riski wanda suka tsere muku da shi da dukiyan da komai, wa tasbiquna bihi man ba'dakum, sannan kuma za ku tsere wanda suke bayan ku, za ku wuce su. Sannan ya ce wala yakunu ahadun afdala minkum, ba wanda zai fi ku, illa man sana, sai wanda ya aikata misala kwatankwacin ma sanatu, abin da kuka yi. Kana suka ce bala, haka muke so ya Rasulullah. Kala, annabi ce to tusabbihuna, ku yi subhanallahi tasbihi, wa tukabbiruna, ku yi kabbara Allahu akbar, wa tahmaduna, ku yi hailala, ku yi tahmidi alhamdulillah, dubura kulli salatin, bayan kowace sallah, salasan wa salasina maratan, 33 uku. Kaga 33 uku. Kala Abu Salih ya ce faraja fuqara muhajirina, sun dare suna yi, sai suka sake dawo suka kawo ƙara wajen man sallama, suka ce kalu, suka ce ya Rasulullah, sami'a ikhwanuna, ƴan uwanmu sun ji, alul amwali, ma abotan dukiya sun ji su ma, bima fa'ala, da abin da muka aikata, fa fa'alu, suka aikata misal kwatankwacin sa. Annabi ce ya ce musu zalika fadlullahi yuti ma yasha, daraja ce falala ta Allah walla wanda Allah yake ba wanda yaso yake bawa. Kun san bambanci wa'annan mutanen da mu? Kaga yanzu mai kuɗi ne yana ibada, yana zakka, yana komi. To mu kuma talakawan namu na yanzu ba sallan muke duba ba, a kuɗin muke dubawa. Kaga su sai da suka ƙirga irin ibadan da suke, mai kuɗi amma ga abu, ga sallah ga ibada. Annabi ka ba mu da mu wanda za mu samu mu riske su. Shine annabi ya koya musu wannan. To mu kuma yanzu idan kaga mai kuɗi yana ibada, ko dan uwansa ko wani wanda bai kai shi ba, sai mu je mu nemo wasu miyagun malai, mu je mu yi binne binne, eh, kar ya je gaba, amma ga kuɗi ga ibada, ai yayi yawa. Mu je mu binne kadangaru, mu binne meme me, duka wannan ba shine mafita ba. To don ga abin da annabi ya koya musu. Akwai littafin da nake da shi wanda ake kiransa wato amfanin zikirin Allah, amfanin ambaton Allah. Wallahi ambaton Allah yana kawo arziki, yana kawo kuɗi, wallahi yana kawo kuɗi. To shi yasa annabi ya koya musu wannan. Don littafi idan kaga yanayin ambaton Allah yadda, saboda yana kore shedan, yana kore hau. Shi yasa annabi yake nuna wa duk wanda zai shiga kasuwa, annabi ya ce mutum ya fari addu'an shiga kasuwa: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ce kana faɗa wannan kana shigan kasuwa, farko Allah zai kare ka daga sharrin shedan a kasuwa, sannan za a baka lada miliyon 1. Ruwayan ta inganta, alfu alfu annabi ce za a baka. Sannan duk wata masifa a kasuwa za a kare ka. Yanzu da za a rufe kasuwan nan, duk wanda bai ba ba zai shiga ba.
Ina ga a yawan musulmin mu a ciki, wallahi da wuya a samu kaso 2.5 su shiga cikin kasuwan nan. Abu ga amfaninsa, ga lada, ga kariya. To da haka saboda mai a sai ambaton Allah din yana da amfani. To da haka shi na sallama ya koya musu da za su yi bayan sallah. Kala Sumayya ya ce, fa haddathu babu ali, sai na zanta wa shashin iyalai na wannan hadisin. Faƙala, sai wani yake ce masa, wahimta, ai ka mauta, ba haka yake ba. Inna ma ƙala, abinda annabi yake nufi, tusabbihu Allah salasan wa salasina, kai subhanallah subhanallah 33, wa tamudullah, sannan ka gode wa Allah, shine alhamdulillah ko alhamdulillah salasa wa 33, wa tukabbirullah, sannan a girmama Allah, shine Allahu akbar, shi ma 33. Haka yake. Yace farajatu, sai na koma ila Abi Sale, zuwa ga Abi Sale. Fa qultu, sai na gaya masa wannan. Fa kala, ya ce sai ya kara masa, ya ce masa to ga yadda ake yi: Allahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi hatta tabluga, har sai ka kai gaba ɗaya su 33 uku. Kaga ya ƙara fitar masa kenan. Jama'a, kun ga bambancin sahabbai da mu yadda suke neman ilimi. Tasbihi fa ya ji ya dawo ya gera. Eh, mun ko in ka gaya mutu sai ta maka shekara 30 yana yi, eh, shekara 50 haka nake yi. Ina fata na fahimta. To don Allah jama'a ku duba fa yadda suke kai ka wajen neman ilimi, wajen neman abun da addini yake buƙata. To don haka wannan ya nuna mana a sai ita addini ba abun ne wanda ake yi da ka saboda tsoron karkaje baka samu komai ba a lahira. Allah ya samu dace. Wa an Aisha radiyallahu anha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam salla, yayi salla fi khamisatin, wato wata jallabiya, laha alamun, tana da zane-zane. Fa nazara sallama, ya duba ila alamiha, zuwa ga zanenta, nazaratan, kallo irin kallo wanda abun ya burge shi nan a sallah. Falamman sarafa, sanda manzon Allah ya juya ya gama sallah, kala ya ce, idhabu bi qamisati hazihi, ku tafi da wannan jumfan nawa ko jallabiyan nawa, ila Abi Jahm, zuwa ga Abi Jahm. Don Abi Jahm wato mutum ne mai fatauci, yana zuwa Yaman, don kayan din ana iya samun jallabiya da a Yaman ake samun sa. Yace wa ne ku je ku kawo mini bi ambijaniya. Ambijaniya tufafi ne wanda yake mai kauri, amma a Yaman ake saka shi, shi na kiransa ambijaniya. Ba mu san yadda za a kira shi da Hausa ba, amma an ce tufafi ne mai kauri, haka yake. Abijam, wajen Abijam, kuma masa wannan, ku karɓo mini wani. Fa inna, saboda wannan kayar, alhatni anifan, ya ɗan ɗauke mini hankali anifan, ɗazun nan game da sallah na, saboda mana ya yi sallah amma ya kalli wannan zane, to shine ce wannan ya ɗauke masa hankali. To don haka wannan shi ke nunawa a sai in shi yasa ba a so mutum ka zo sallah da namba 10 na Mbappe, ana sallah ana kallon Mbappe a bayanka, ko ana sallah ana kallon Ronaldo a bayanka. Gaskiya ne wallahi. To watakila kai dan Barcelona, wannan kuma dan Madrid din ne. Allah ya sa ɗaya ya ci wani, ka ga sai haka a gaba na fa sai mun fita. Ina fata na fahimta. To kaga bai yi bai, gaskiya ne. Kaga yanzu gaba ta zama wajen yan bola. Eh, gaba wajen yan bola. To idan kuka zo kuka je ruwa sai hankali. To raka Allah ya sa a dace. Ba wai an hana kai sallah da kayan yake da zane ba, irin zane irin jaja jaja ba, wannan babu laifi. Amma wanda yake da foto, gaskiya shari'a sun kar wasu ba sun haramta shi. Kaya da foto, musamman foto mutum, an haramta shi. Na fahimta. Haka yanzu kuma yayi ake yi, buga fotunan ma manya manya ake yi, ake sallah da su. To don haka Allah dai ya kiyaye. Wato shi annabi ke cewa yana tsoro wa al'ummarsa a'immatul mudillina, malamai shugabanni masu batarwa. An san wannan abun haramun, amma an dora mutane akai, an dora su. Ko ka dora saboda wani ya ba wani haushi, ka gane addini baya so, shine damuwan ai. Addini baya so, tunda addini baya so, in ka ba mu haushi sai mai. Ina ba na fahimta. Allah sa a dace. Yace al-khamisatu kisawun, kaya ne murabba'un, wanda yake mai fokuna. Don da Annabi sallallahu alaihi wasallama a siffansa mutum ne tsaye mai fokuna tsaye. To shi yasa ya nemi wanda yake daidai da abun nan nasa. To don haka wannan kenan. Yace wal ambijani ne kisa'un galizun, kaya ne wanda ya zama to kayan da yana da kauri. Haka Allah ya samu dace. Sai babu jam'i bainas salataini fi safari, babin hada tsakanin salloli guda biyu wajen tafiya.
Idan mutum zai tafiya, to yana da dama ya haɗa salloli guda biyu ma ko kafin ya tafi. Misali, yanzu za ku tafi Kano ne ƙarfe 2 yanzu. A ƙarfe 2 babu laifi ku haɗa azahar da la'asar gaba ɗaya kawai sai ku tafi. Wannan babu laifi. To shine kenan. Akwai jam'i takdim, akwai jam'u ta'khir. Jam'i takdim shine a farkon lokaci sai ai wannan jam'i. Jam'u ta'khir kuma a bar sai ƙarshen lokacin sallah. In azhar da misali ana yin ta 1:30 ko ƙarfe 1, to a bar sai 1 ko ƙarfe 2 sai hada, to shine ta'khir kenan. Takdim kuma ana yin ta ƙarfe 12:40, to sai ku hada azhar da la'asar din, to shine takdim kenan. Duka wannan shari'a ta halatta, ana duba yanayin tafiyar ka ne. Ina fata ana fahimta. To shine sabanin da aka samu. To tunda kuna garin, za ku yi kasaru ko za ku hada? Da matafi ba yana da ba kasaru zai yi ba, to ya zai yi? Ina son ku fasa gune, ya zai yanzu? Kuna Jimeta za ku tafi Kano, kuma kasaru aka sai an fita bayan gari ko misali ko, to ya za daga yanzu za a fara kasarun ko kuma a'a sai kun bar gari? Na to shine magana mafi inganci, in dai ba ku tashi ba sai ku cika. Idan kuka wuce kuka tafi wani guri za ku yi magariba da isha, to idan za ku hada, to nan ma za ku yi magariba kan uku ba. Na sama barbare zai ce zai cire ɗayan, ai ɗayan ya yi kaɗan tun da huɗu huɗu ne, to uku ake yi, na da ban gan shi ba ne. To magariba isha kuma sai a yi biyu ne, to haka kenan. An Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma kala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sallah bai gushe ba, yajma'u, yana hada salloli, fi safari, a tafiya, bayan salati zuri, tsakanin sallan azahar wa asr da al'asar, yana hada su. Idan kana, idan ya kasance, ala zahari sairi, akan tafiya, yana hada su. Sannan wa yajma'u, yana hada bainal maghribi wal isha, tsakanin magariba da isha yana hadawa. Amma ba a hada tsakanin isha da asuba, ko hada tsakanin asuba da azhar, baya yi wa. Ita kadai ta samu wannan, ita ba hada ta, ita kan dama a haka take. To haka duk haɗin sallan da ake, wannan ne ake hadawa. Ina fata na kar ka ga hadari da asuba ka ce to kayi azhar, asuba bari ka hada da azhar. Ina fata ana fahimta. Na san barbare zai iya yi, shi yasa nake ta maimaitawa, kada ce zai hada, to ba hadawa. To sai babu kasri, kasru salati fi safari, babin takaita sallah a cikin tafiya. Kasru duk sallah mai raka'a huɗu duka mai da shi biyu, banda magariba da asuba, shi da kasru ka takaita. Sannan kuma yin haka ne ana samun lada. Karancin kasru yanzu nan da numa zaka kai kasarunka, wallahi nan da ma wala zaka yi kai, zaka kai kasarunka. Amma wasu sun jahilci haka, suna gani idan ka duba mil din zaka iya yi wa. To maganar da aka kawo ma'ana yawmun wa lailatun, ma'ana sai zaka samu salloli wuni ɗaya ne, duka wannan kiyasin malamai ne. Ina fata na fahimta. Amma inda lada ake buƙata, azahar zaka iya kai ko shi kada kai ka dawo ka samu lada, saboda duka yadda annabi ya yi su duk gaba ɗaya, bayan da ba a kasance ba. To don haka shi kasaru ba sai zaka hada su gaba ɗaya ba, ko azahar kada zaka kai ka je ka dawo. Kuma in kaga lokaci zai ƙure ma, ka taso ma bola, ka zo gonan Yako misali ƙarfe 2:30 ko 3, to ka yi kasarun ka la'asar da azahar gaba ɗaya, ka shiga cikin Jimeta, kafin ka zo ka da ƙarfe 4 zai yi. Ina fata na fahimta ko. To wasu ko suke gani a'a, idan har zaka dawo da sauran rana laruri ba za ka haɗa su ba, duka wannan kiyasi ne. Ina fata na fahimta. Wasu ke gani kamar in sai magariba ne zai shigo na kwai, to za ka haɗa sallolin kenan har da magariban kenan. To don haka magana mafi inganci, in dai ƙarfe 3 ya same ka a gonan Yako misali fa, hada azhar da la'asar ka yi ƙasar ka dawo yayi. Ko gurorin nan ka zo kaga lokacin ƙarfe 3 yayi, hada su ka samu lada ka dawo. Ina fata na fahimta. Ladan ƙasar kar ka yadda ya wuce ka ba da, kar ka yadda ya wuce ka, shi ma lada ne. To wannan shine kwaikwayon annabi fa, shine kenan, ba wani abu ba ne. Annabi ne ya faɗa, ba wai wasu suna ga kamar ko kasala rashin yin sallah ne haka nan nan da bai bola sai an yi ƙasar. To wanda ya san abin da yake zai yi, saboda kwaikwayon samun lada ne. Na
Shi karatu na ganin
ya ce idan mutum ya je ƙauye zai sati ɗaya, sati biyu, ai dama ƙasar karanci da aka kawo kwana 3 malikiya ne.
Sannan kuma masabobi suna nan guda huɗu ne, manyan masabobi nan, kowa da yadda ya tafi. Sannan kuma ba hana ka kana wannan masaba ka shiga wani masaba ba, tunda ba magana annabi ba ne. Ina fata ana fahimta ko? Yanzu misali ba muna karanta Ahlari ba? Ai Ahlari ba maganan Malikiya zalla ba ne, wallahi ba maganan ba. Akwai maganan Shafi'iyya, akwai maganan Hanabila a ciki. Ya kai maganganu kusan guda 15 a ciki, a wanda suka sani fa. Yanzu ƙarancin gurin da ake cewa duk wanda ya sallah ba tare da alwala ba, ba ya zama kafiri ba, magana Abu Hanifa ne, ba magana Malikiya ba. A ina wani littafi yake? A littafin Malikiya yake. To wasu rashin sanin darajar me ake nufi da masaba ma wasu ba su sani ba. Ina fata na fahimta. In an ce maka Malikiya ba Malik ne ya faɗa ba, ka nutsu, mabiyan Malik ne. Yanzu kullum nake cewa in ka sami littafi ɗaya da Malik ya rubuta akan masabansa ba za ka kawo min gani ba mu waɗannan ba. Akwai jama'a, a kawo mana nan da shekara ku kawo mu gani, ya ce ga abin da ya kamata kai. Babu wannan masaban Malikiya, ma'ana wanda suka bi hanyar Imam Malik da ya bi, ba hana ka bi shi ba, muddin ba saba Qur'ani da hadisi ba, ba hana ka bi ba. Ina fata na fahimta. Sannan ko duk littafin da ɗauko na Malikiyan, ko duk littafin da ka ɗauko, sai ka samu akwai maganan Malikiyan a ciki, akwai maganan Hanafiya a ciki, sai dai in baka gane ba. Amma har ka gane zaka samu bayani haka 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 yake. To a taƙaice inda zaka yi ƙasar daga kwana hudun nan kai har wata 6 ba za ka yi ƙasar. Ina fata na fahimta. Amma yadda annabi kwana 21 ne, kwana 19 ne yayi yana ƙasar. To don na yi kwana 19 na yi laifi? Tambayar ku nake, ban yi laifi ba. To Malik din ma, Malikiyan ma, Malik din shi ma da kansa ya ce idan maganarsa ya saba da na annabi, a bar nasa a ɗauki na annabi. Ina fata na fahimta. To ka samu annabi kwana 19, Malikiya sun ce kwana 4. To kai kuma kana suka kwakwai annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ka yi kwana 19 in za ka yi, ko sati 2 duka babu laifi. Ina fata na fahimta. To shi yasa nace gaya mana kullum ni idan aka yi min tambaya, in dai akwai ababen din da faɗi, to zan buɗe kowa ya ɗauka. To sannan wasu su fita su ce yau kuma na zo na ce ba abin Malikiya. Abun da yake yawa Najeriya yanzu, ka faɗi magana a fasara ta daban, a zo a ce na ce ba abin Malikiya. To ana bin Malikiya, ba wai ba abin sa ba, amma in maganar su ya ta saba da ta annabi, to ɗaukan maganar ta annabi ake ɗauka a jingine Malikiya, tunda shi mai Malikiya ya ce kada a bi shi maganar sa saba da na annabi. Na.
Wannan matsalan kamar kwanan nan ya
Na.
Wani tafiya da ni.
Na.
Irin wannan ƙasar sai na kan yi ƙasar duniya kamar ɗauka daga tafiya na sati ne. Sai suna kasan magana gida kuma magana sai suna ɗauka kamar wani tsada.
Eh, ba ka son bin mutum. Eh.
Ba na son kuma duka dai dattawa ne tare da sai na yi tunani na ga hakan zai kawo Sai na ajiye ƙasar.
Damuwa. Wannan kayi daidai. Wannan abun da ya nima haka nake yi. Ko tafiyar da nake kwanakin can, na yi sati ɗaya ina ƙasar, sai na ga to suka ce to ka san mutanen gefe kasu ɗauka kamar ko na zo ba na son bin su sallah, ni ma sai na cika. To in dai ka je gari ka ga yadda gari suke haka, wannan suna akan kwana 4 nan, to jingine kawai, saboda kada a maka wata fasara. Shi musulunci kullum yana neman masara ne. Addinin mabni alal masalihi fi darbiha wa jalbi wa dafi lil qaba'i, haka suka ce. Ita addini an gina shi akan maslaha ne, wajen jawo amfani da tunkuɗe mummunan abu. Ina fata na fahimta. In ka je gari kaga za a maka wata fasara, jingine kawai, kaza kaza ba maliki, magana ya kare, saboda bai toshe ƙofar banna ya fi. To Allah ya sa a dace. To wannan kenan. An Ibrahim Ibn Umar yake cewa kara ya ce sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na abotu da Rasul sallallahu wajen tafiya. Sahibtu ma'ana yana tare da shi wajen tafiya. Fakana man sallama bai gushe ba, la yazidu bai dadawa bai karawa, fi safari a tafiya, ala rakata akan rakwai guda biyu, wa Aba Bakrin wa Umar wa Uthman kazalika, duka haka suke yi, duka haka suke yi. To haka Allah ya samu dace. Da haka ban lokaci yayi ko da saura? Babin nan dogo ne kuma yana buƙatar bayani. In so mu tsaya a nan kawai, lokaci ka yayi.